Ba hassada ake wa Young Sheikh ba, wallahi tallahi a gidan shehunan ɗariƙa, ‘yan uwa, akwai yaran da suka fi Young Sheikh baiwa. Wallahi ni nan a gidanmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan fito muku da yaran da suka fi Young Sheikh baiwa. Zan yi magana ne akan waƙi'an Young Sheikh Zaria. To Young Sheikh yana da ƙananan shekaru. Young Sheikh abin da ya yi a wajen taron Maulidin Maulana Shehu Ibrahim Inyass, kowa zai fahimci cewa ba wai ya yi ne da nufin cin fuska ga shehunanmu ba, ta yanda yake nuna cewa kamar ɗaya ne Izala da ɗariƙa. A'a, yarintarsa ce ta sa kamar aka cusa masa wannan ra'ayin a irin ziyarorin da ya kai wa irin su Bello Yabo da sauransu. Wanda ko a wannan lokacin na so na zo na yi bidiyo ko Young Sheikh zai gani. Ai kuskure ne ka ɗauki ƙafarka ka kai wa Bello Yabo ainihin ziyara. Shi awa Bello Yabo me? Duk irin zagin da ya wa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, Bello Yabo me? Sannan abu na biyu, shi Young Sheikh ya kamata ya gane cewa shehunanmu gabaki ɗayansu ba su saba da wannan ayan wa atasamu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wala ba su saba da ita ba. Suna aiki a kanta, sun ɗabi'antu da ita. Su waɗancan da ya riƙa kai wa ziyara ‘yan izalan su ne suka saba da wannan aya. Don haka yin wa'azin da ita a wannan mahallin ba mahallin yin wa'azi da ita ba ne, saboda ba su saba da ita ba. Ai ‘yan izala a jikinmu suke, shehunanmu su ne malamansu, su suka ƙyanƙyashe su, suka koyar da su addini. Daga baya su sai suka zo suka ɗauko wata aƙida suka ware, suka ce malaman nan namu kafirai ne, suka raba masallaci da su, suka raba makarantu da su, suka ce ba za a ci yankansu ba, suka ce kada a auri 'ya'yansu, su ma kuma kada a ba su 'ya'ya su aura. Kaga a nan gurin waye ya saba da wannan ayan? Wahabiyawa su suka saba da wannan ayan ta wa atasamu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shehunanmu suna nan a inda suke. Kaga da ya je sai ya musu wa'azi da wannan ayan cewa su zo su dawo su haɗe daga wannan rarrabuwan da suka yi. Wannan kenan. Sannan tsakani ga Allah, magana ta Allah da Annabi Muhammad sallama, shi wa'azi ba iya ilimi ba ne kaɗai, akwai hankali. Dole akwai hankali, akwai cikar hankali. Young Sheikh ya yi yaro, duk da wasu za su yi hasada a ake masa kowaye, sun fara faɗa ma suna cewa hasada ne. To ina so na gaya muku ba hasada ba ne. Dalilin da ya sa ya zama ba hasada ba, Young Sheikh suwaye suka ɗaga shi? In ana masa hasada ma wajen ma ya yi kusa da ya zo wajen nan ya ce zai yi wa'azi, ya yi kusa a ba shi dama. To don haka ku gane cewa ba hasada ake wa Young Sheikh ba. Wallahi tallahi a gidan shehunan ɗariƙa, ‘yan uwa, akwai yaran da suka fi Young Sheikh baiwa. Wallahi ni nan a gidanmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan fito muku da yaran da suka fi Young Sheikh baiwa. Eh, zan fito muku da yaran da suka fi Young Sheikh ilimi, wallahi billahi a gidanmu, ƙannaina kuma. Sannan Young Sheikh akwai kuskure a cikin abubuwan da ya faɗa a wajen. Baitin da ya kawo na Shehu Ibrahim cewa Shehu Ibrahim ya tafi ziyaran kafirai, ba ziyara Shehu Ibrahim ya tafi. Shehu Ibrahim bai je ziyaran kafirai ba. Shehu Ibrahim da'awa ya je yewa kafirai. Wa gadartu awtani wa ahli wa usrati ko ajubul falalam ashku qattu kalala da ya kawo. Wannan ba ziyara bace, Shehu Ibrahim da'awa ya je. Duk abin da ya faru, Shehu ya je fadan Fafaroma. Da ya je fadan Fafaroma ya ce wa Fafaroma, ni kalifan Annabi Muhammad ne, na zo na maka wa'azi, ka dawo musulunci. Fafaroma ya kafin nan ma Shehu sai da ya raka'a biyu a fadar Fafaroma. Fafaroma ya ce, eh, na yadda kai kalifan Annabi Muhammad ne, dan kai ba da kai ba kalifan Annabi ba ne, ba za ka iya zuwa nan gurin kamun wa'azi ba. Ya ce to kai rashin sa'a, ni kuma kalifan Annabi Isa ne, amma na yadda da kai. Banda wannan, yanda suka yi da shugaban ƙasan China, sai masa yi tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibuhu wal muhdathatu falala. Yace mishi kitabun min Allah jalilu jalaluhu qadimun wa baqin la yakafu zawala. Yace kai riko da sunar manzo Allah sallama, ka bi shi, fatuguni ka andostor duko ga inda yana ta faɗa ya mai da'awa da Alqur'ani. Dan haka Shehu Ibrahim fagarartu awtani Wa ahli wa usrati ba yana nufin Shehu ya tafi ziyara ba ne. Shek ya gyara, ba ziyara ya kai ba, da'awa ya je yayi. Dan haka mutumin da misali kamar ɗa ne da ubansa, sai wannan ɗan sai ya ce ya janye daga wajen babansa, ya je ya yi gidansa daban, ya ce ba zai ƙara dawo gidan baban, sai uban kuma ya zo yana bin sa. Dan haka mu ba mu da matsala da wannan ayar ta cewa wa atasamu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan su suka raba kansu da sauran musulmi. Allah ka datar da mu, fahimtar da mu addini alfarma.